Ɗin da gwamnatin Zamfara ta sa a duba matsalolin kiwon lafiya, a duba a gani wani abu za a yi a kai tsaye. So mun duba kuma mun gani, mun zagaya, mun yi aiki, mun fito da tsare-tsaren za mu bi mu ga cewa an fara wasu ayyuka kai tsaye don jama'a Zamfara su amfana. Za mu fara ne da ayyukan gwaiwa haka, da ayyukan yanar ido, da kuma ayyukan yoyon fitsari. Su za mu fara da su, mu ga cewa duk jama'a sun amfana da ayyukan da za a yi. Za a yi amfani da asibitoci, asibitota, general hospitals na local government, local government, a duba a ga mara lafiyan su zo nan Gusau, cikin Gusau za a yi musu aiki in Allah ya so. Shine muka report ne muka kawo ma gwamnati.
Waɗanne muhimman matsaloli wannan kwamiti naku ya gano a wannan ɓangare na kiwon lafiya a jihar Zamfara?
To, kasan kiwon lafiya, matsalolin kiwon lafiya suna da yawa, amma dai abubuwan da suka jawo su shine yawanci yanayin da ake ciki na tsaro ya ƙara jawo matsalolin kiwon lafiya, saboda wasu suna can ƙauyuka ba su iya shigowa birni a yi musu aiki. Wasu ma ko a can ƙauyukan ba su iya shiga ma ko jan manyan asibitocin da cikin local government balle a yi musu aiki. So kaga sun taru, matsalolin sun taru. Mun ga cewa da yawa ba a rasa waɗanda ke buƙata a yi musu aiki na kai tsaye na gaggawa. Kuma yawanci jami'an kiwon lafiya ba su son zuwa ƙauyuka har dai yanzu yanayin da ake ciki. So shi yasa dole cikin Zamfara, cikin Gusau za mu yi ayyukan. So cuta ɗin suna nan sun taru ga jama'a saboda an yi shekaru ba a samun damar shigowa asibitoci don a yi mutane aiki.
Akwai matsala ta ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya da kuma barin asibitota na gwamnatin jihar da suke zuwa tarayya da sauran wasu wurare. Kwamitin ku ya gano wannan matsala? Kuma shawara kuka bai wa gwamnati game da wannan?
A sosai kuma, ai muna cikin abin da muka faɗa a yau na cewa mara jami'an kiwon lafiya suna barin Zamfara. To na Zamfara ma dama ƙasa, matsala ta ƙasa gaba ɗaya, don ana jami'an kiwon lafiya suna barin ƙasa suna kuma ƙasashen waje da wasu wurare inda suka ganin sun yi amfana. To amma na Zamfara ya fi na kowace, saboda a Zamfara, saboda abu harkar rashin tsaro ya sa daga Zamfara ma za su bari su koma wasu jihohi na Najeriya. So yana cikin matsalolin da ke ga Zamfara na barin jami'an kiwon lafiya daga asibitocinmu suna koma wasu wurare. Shi yasa ma yanzu aikin da za a fara yi don mu jawo hankalinsu, za mu fara cikin gari, kuma in Allah so muna tsammanin a ci nasara. A to yanzu gwamnati za ta shata mana lokacin za mu fara. Mun dai mika report namu, su za su gaya muna mu zo mu fara aiki. Amma ka ji da mai girma gwamna ya ce za a fara kusan kai tsaye.